Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels, wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya alkawarin ƙara kasafin kuɗin da ake warewa fannin ilimi a ƙasar nan da kaso 50 cikin 100. A cikin wata muƙala da shugaban ya gabatar a gabanin taron kolin da ya dukufa wajen cimma burin bunƙasa harkar ilimi a duniya, Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ƙara kuɗaɗen ne a cikin shekara 2 masu zuwa, kamar yadda kakakinsa Femi Adesina ya shaida manema labarai a cikin wata sanarwa. Mun yi alkawarin ƙara kuɗaɗen da muke kashewa fannin ilimi a shekara zuwa kaso 50 cikin 100 shekaru biyu cikin shekaru 2 masu zuwa. Sa'annan muna fatan ƙarawa ya kai har kaso 100 cikin 100 nan da shekarar 2025, adadin da ya haura abin da duniya ta gindaya na kaso 20 cikin 100. Taron kolin, wanda ke samun jagorancin haɗin gwiwar Firaministan Birtaniya Boris Johnson da shugaban Kenya Uhuru Kenyatta, na fatan samar da ƙofar da shugabannin ƙasashen duniya za su yi alkawarin tallafawa shirin bunƙasa fannin ilimi na duniya da ake wa lakabi da GPE, wanda ya himmatu wajen kyautata sha'anin ilimi a ƙasashe da yankuna sama da 90 a duniya. A kasafin kuɗin bana, Najeriya ta ware naira biliyan 742 da rabi a cikin jimlar kasafin kuɗin ƙasar nan na naira tiriliyan 11 da biliyan 700, abin da ya yi daidai da kaso 6.3 cikin 100 na adadin kuɗin da aka ware wa ma'aikatar ilimi. To nan kuma, Majalisar Dattawa ta umarci ofishin Akanta Janar na Tarayya da ya dawo da kuɗi naira biliyan 665 da miliyan 800 da aka karkatar daga asusun bunƙasa fannin ma'adinai na ƙasar nan. Bayanan hakan na kunshe ne a cikin wani rahoto da kwamitin sauraron bahasin majalisar ya fitar, inda ya bayyana cewa an karkatar da kuɗaɗen ne daga asusun bunƙasa fannin albarkatun ƙasa da kuma asusun daidaita ayyuka na ƙasar nan zuwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ma'aikatar kula da lantarki ta ƙasa da kuma rundunar sojin ƙasar nan da makamantansu. A binciken kwamitin da Sanata Matthew Urhoghide ke jagoranta ya gudanar, ya gano cewa hukumomi da dama sun ci moriyar kuɗaɗen da aka karkatar daga ofishin Akanta Janar na Tarayya, wanda kamata ya yi a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan da suka shafi bunƙasa fannin ma'adinai a ƙasar nan. Haka kuma, wasu bayanai sun yi nuni da cewa gwamnatin tarayya ta yi amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen wajen biyan haƙƙoƙin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da mataimakinsa Namadi Sambo, wanda aka kiyasta za su kai naira biliyan 1.5 a watan Yunin shekarar 2015. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Tanko Almakura ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa jami'an hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC sun kama shi tare da iyalinsa. Jaridar Premium Times ta Najeriya ce ta ruwaito labarin na kama Sanata Almakura a ranar Laraba, inda ta ce EFCC ta tsare tsohon gwamnan da mai ɗakinsa a bisa zarginsu da almundahana. Sai dai Almakura, wanda a yanzu haka shine sanatan da ke wakiltar Nasarawa ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya tabbatar da cewa hukumar ta gayyace shi game da waɗansu ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kansa ne, kuma da kansa ya je hukumar inda ya gana da shugabanta da wasu jami'ai, ganawar da bata wuce wani gajeren lokaci ba. Ya zargi masu yaɗa jita-jitar an kama shi da cewa suna so ne su shafa masa kashin kaji, wato kashin kaji, ko su bata masa suna, amma ba su yi nasara ba. Ya ce dama hukumar ta EFCC ta gayyace shi tun kafin sallah, amma ya shaida musu cewa ba zai samu damar amsa gayyatar ba sai bayan sallah, shi yasa kuma ya shirya ya je domin jin dalilin gayyatar. To nan kuma, hukumar yaƙi da fataucin bil'adam ta Najeriya NAPTIP ta ce ta samu nasarar ceto wasu mutane 13 da ake shirin yin safararsu zuwa ƙasar Libya daga jihar Kano. Hukumar dai ta ce ta samu nasarar ceto mutanen ne bayan samun bayanai daga hukumar tsaro ta farin kaya DSS, wato inda aka ajiye su a wani gida da ke birnin Bandirawo da nufin bi da su ta jamhuriyar Nijar.
Aliyu Abba Kalle shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar yaƙi da fataucin ɗan adam ɗin da ke kula da ofishin, wato da ke kula da ofishinsu na Kano. A yayin wata hira da manema labarai ya shaida musu cewa a cikin adadin mutanen da aka ceto ɗin akwai mata 11 da maza biyu, wanda shekarunsu suka kama daga 15 zuwa 35. A nan kuma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a ƙofar kuɗin birnin Kano ce ta umarci da a ci gaba da tsare Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara a gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan Agusta mai kamawa. Bayan da ta fara sauraron shari'ar da aka gabatar a gabanta, ana tuhumar malamin da kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zaman kotun na ranar Laraba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, jami'an gidan gyaran hali sun gabatar da malamin a zauren kotun, kuma nan take lauyoyinsa waɗanda barista Sale Muhammad Bakaro ke shugabanta suka buƙaci kotun da ta tilastawa lauyoyin gwamnati su ba da jerin sunayen shaidunsu da kuma sautukan muryar da hotunan bidiyon da ake zargin Abdul ɗin da ya yi waɗannan kalamai a cikinsu. Sai dai a martaninta, barista Aisha Mahmud da ke jagorantar ayarin lauyoyin gwamnati a shari'ar ta shaida wa kotun cewa abubuwan da lauya Bakaro ke magana a kansu da sauran mahimman takardu da suka shafi tuhumar da ake wa Malam Abdul Jabbar na kunshe cikin cadin da suka shirya kuma za su miƙa wa kotun. Al'amarin da zai tabbatar cewa shari'ar ta koma hannun gwamnatin jihar Kano daga hannun hukumar 'yan sanda. To ma wata babbar kotu a jihar Kaduna ta wanke Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da matarsa Zinat, waɗanda tuni aka sake su. A yayin da yake karanto matsayar kotun a zaman da ta yi a ranar Laraba, alkali Gideon Kurada ya ce masu shigar da kara sun gaza gabatar da kwararan hujjoji da suka nuna El-Zakzaky da matarsa sun aikata laifukan da ake tuhumarsa a kai. Gwamnatin jihar ta Kaduna ta zargi El-Zakzaky da matarsa da laifin aikata kisa da yin gangamin da ya saba ka'ida da kuma ta da zaune tsaye. Tun a shekarar 2015 ake tsare da El-Zakzaky da matarsa bayan wani saɓani da aka samu a tsakanin mabiya ƙungiyar Shi'a da dakarun sojin ƙasar nan. Lamarin da ya faru ne a garin Zaria a zamanin tsohon babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya. To har yanzu muna jihar Kaduna, inda rahotanni ke cewa masu garkuwa da mutane sun saki basarakin ƙasar Jaba, Dr. Ɗanladi Gyet Maude, bayan da ya shafe kwanaki 2 a hannunsu. Wani ɗan uwan basaraken, Anthony Maude, ya shaida wa manema labarai ta wayar tarho cewa an saki basaraken ne da yammacin Laraba. Tun ranar Litinin aka sace Dr. Ɗanladi Gyet Maude mai shekaru 83 a lokacin da ya tafi kewayar gonarsa da ke Gitata a yankin jihar Nasarawa. 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da shi sun nemi a ba su kuɗin fansa na naira miliyan 100 kafin su sake shi. Babu dai tabbas na ko an biya waɗannan kuɗaɗen fansa kafin a saki basaraken. Yanzu kuma sai Katsina, inda gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya sha alwashin ɗaukar nauyin aikin horas da matasa sana'o'in hannu domin su dogara da kawunansu. Hakan dai na cikin tsare-tsaren gwamnan na tsame hannuwansa daga harkokin siyasa domin samun damar gudanar da ƙungiyar da ya kafa da nufin inganta rayuwar matasa. Gwamna Masari ya kuma jaddada ƙudurinsa na koya matasa sana'ar kamun kifi tare da ba su kayan aiki domin dogaro da kai. Ya kuma yi kira ga malaman addini da su faɗakar da mabarata akan mahimmancin yin sana'a domin tsira da mutuncinsu. Sa'annan ya bayyana cewa zai ci gaba da taimakawa masu buƙata ta musamman. Haka zalika, gwamna Masari ya ce nan da shekaru 2 masu zuwa zai fara a zaman kansa domin ba zai sake tsayawa kowace irin takara ba.
Na bar ofishin gwamnati, to ni kaina nake ina da lokacin da zan shiga cikin al'amarin. Hanya ce ta za mu koya wa matasa yadda ake kama kifi. Ba kifin za a ba su ba, amma za a koya musu yadda ake kama su. Sana'a za a koya wa mutane. In an koya maka kuma ba kuɗi za a baka ba. Za a koya maka, a baka kayan aiki ka tafi ka yi aikin hannu ka ci da kanka har ma ka taimaka wa wani. Sannan kuma za mu taimaka wa mutane da suke da buƙatu na musamman.
Waɗanda su in ba a taimaka musu ma abin da za su iya yi wa kansu yana da wahala. Kuma cikin ƙoƙarin da muke na son ba da skill acquisition, to duk mutumin da yake da ko bai da hannu, inda yana da kanshi da kwakwalwarshi, akwai abin da za ka iya koya mashi wanda zai taimaka wa kanshi.
Alƙaluman da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar a ranar Laraba sun nuna cewa mutane 535 ne suka kamu da cutar. Zuwa yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai mutum 172,263, a yayin mutum 2,139 suka rasa rayukansu. Sannan an samo ƙarin mutum biyar, wato an samo ƙarin mutum biyar da suka rasu sakamakon wannan cuta kenan. A baya bayan nan dai aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake wa lakabi da Delta a ƙasar nan. A wannan Larabar jihar Lagos, wato a Talatan nan jihar Lagos ce ke kan gaba da mutum 219, sai Akwa Ibom mai mutum 142, sai Oyo da ke biye mata da mutum 47, sai kuma jihar Rivers mai 17. Jihar Jigawa na da mutum 13, haka ma Edo tana da mutum 13, ita ma Bayelsa Ekiti na da mutum 11, sai jihar Bayelsa mai mutane 11, Ondo da mutum 10, Osun da mutum 9, Plateau da mutum 8, Ogun da mutum 7, Kaduna ma da mutum 7, haka kuma jihar Kano da birnin tarayya Abuja na da mutum biyar biyar, sai jihohin Imo da Gombe nan ma da mutum hurhudu, sai kuma jihar Nasarawa mai mutum 3. To dangane da wannan batu na corona, Burundi ta yarda ta karɓi allurar rigakafin cutar ta corona, sai dai ministan lafiyar ƙasar ya ce gwamnati ba za ta shawarci al'ummar ƙasar su yi allurar ba. Dr. Thadée Ndikumana ya sanar da manema labarai cewa Bankin Duniya ne ya ba da shawarar da su karɓi allurar, kuma sun amince da hakan. Sai dai ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta yi gangamin jan hankalin al'ummar ƙasar domin su karɓi allurar ba, amma duk masu buƙata na iya zuwa a yi musu ita. Hukumomin Burundi sun daɗe suna tababa a kan sahihancin allurar, kuma a baya sun ce za su sanya idanu domin ganin yadda allurar ke illa a wasu ƙasashe kafin daga baya su amince su shigar da ita, ko kuma yadda ake yin allura a wasu ƙasashe kamun daga bisani su amince su shigar da ita tasu ƙasar. Da yammacin ranar Alhamis, wato ranar Alhamis ɗin, ministan ya ce an samu karuwar masu kamuwa da cutar corona a lardunan da ke arewacin ƙasar da ke kan iyaka da Rwanda da kuma birnin kasuwanci na ƙasar Bujumbura. Kawo yanzu dai Burundi ta sanar da cewa mutum kusan 6,000 ne suka kamu da cutar corona tun daga aka sanar da bayyanarta a ƙasar a watan Maris na shekarar 2020, kuma mutane takwas ne suka mutu, alƙalaman da wasu suka yi watsi da su. To a nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan mu tafi hutun za ku ji yadda jinjinar attajiri Elon Musk mai kamfanin motocin lantarki na Tesla ga bitcoins ta jawo darajar kuɗin na intanet ta zarta dala 38,000. Ku biyo mu wannan a ɓangaren kasuwanci kenan. Yanzu kuma shirin zai dora, inda a laraban nan ne dandalin sada zumunta na Facebook ya ba da rahoton cewa ribar da yake samu ta riɓanya a ƙarshen zangon shekara da muke ciki sakamakon tashin gauran zaɓen da harkar talla ta kafar intanet ya yi. Sai dai a sharhinsa ya yi gargaɗin cewa nan da 'yan watanni masu zuwa za a fuskanci ɗan tsaiko a harkar, al'amarin da ya jawo faɗuwar darajar hannayen jarinsa. A rahotonsa na zangon shekara na biyu, kamfanin ya ce ribarsa ta haura zuwa dala biliyan 10 da miliyan 400 a kan kuɗin shigar da ya saba samu na dala biliyan 29, ƙarin kaso 56 cikin 100 akan abin da ya samu a bara, galibi sakamakon haɓakar da harkar talla ta hanyar intanet ya yi. Adadin mutanen da ke amfani da dandalin ya haura zuwa mutum biliyan 2 da miliyan 900, inda a duk shekara ake samun karuwar kaso 7 cikin 100 na adadin. Sa'an nan Kimanin mutane miliyan 3.5 ne ke yin amfani da aƙalla ɗaya daga cikin manhajojin kamfanin da suka haɗar da Instagram da WhatsApp da Messenger. A Litinin ɗin nan darajar kuɗin intanet ta Bitcoin ta sake haurawa, inda ta kai mizanin da ta taɓa kaiwa a cikin wata guda wanda ya zarta dala 38,000, sakamakon nuna goyon bayan da attajirin nan mai harkar kera motoci masu amfani da lantarki Tesla ya yi wa kuɗin yanar gizon mafi shura a duniya. Da misali ƙarfe 8:50 na safiyar Litinin ɗin nan darajar kuɗin ta Bitcoins ta ƙaru da kaso 10.6 cikin ɗari, inda ya kai dala 38 da santi 145, a daidai lokacin da masu sanya hannun jari ke jinjina ga attajiri Elon Musk mai kamfanin na Tesla. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied ya kori shugaban tashar talabijin mallakar gwamnatin ƙasar daga aiki kuma ya naɗa wanda zai maye gurbinsa. Baya ga korar Mr. Mohamed Lassad Dahik, Mr. Sa'id ya kuma kori wasu manyan jami'an gwamnatin masu yawa daga aiki. Bayan da ya jinginar da majalisa da korar firaministan ƙasa a ƙarshen makon, wato a ƙarshen makon nan, ya kuma ba wa kansa dukkanin ikon da majalisa ke da shi baya ga na shugaban ƙasa. Masu adawa da shugaban na zargin su da shirya juyin mulki, amma ya nanata cewa dukkanin matakan da ya ɗauka sun yi daidai da ikon da ofishin shugaban ƙasar ya bashi, musamman a lokutan da ake fuskantar rudanin siyasa a ƙasar. Tunisia dai na fama da koma bayan tattalin arziki da ƙaruwar masu kamuwa da annobar corona, abubuwa biyun da ƙasashen duniya ke ƙara nuna damuwa a kai. A nan kuma an gano wasu gawawwakin mutane biyar yashi a daji a wani yanki na ƙasar Myanmar da ke fuskantar rikici a tsakanin sojojin gwamnati da mayaka masu adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi. An dai ga mutanen sanye da kayan farar hula, sa'an nan da alamun sun sha azaba. An gano sama da gawawwakin mutum 10 a cikin wani yanayi mai tada hankali a yankin makonni 2 da suka gabata. Sojojin Myanmar sun shafe makonni suna kai hare-hare a yankin kusa da garin Kane. Dubban mutane aka ruwaito cewa sun tsere daga ƙauyukansu. Sojoji na ci gaba da fuskantar tirjiya daga mutane watanni 6 bayan yin juyin mulki. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Kwara United ta yi nasara a kan Kano Pillars da ci 1-0 a wasan mako na 36 na gasar Premier Najeriya da suka kara a ranar Laraba. Saura wasa biyu a karkare kakar ta bana, inda Pillars ta koma ta huɗu a teburin Premier Najeriya da maki 61. Kwara United kuwa mai maki 59 tana mataki na shida bayan wasanni 36 da ta buga a gasar ta kakar bana. Har yanzu dai Akwa United ce ke jan ragama da maki 68 da tazarar maki 6 bayan da ta je ta buga kunnen doki ci 1-1 a gidan Ifeanyi Uba. Nasarawa United, wacce take ta biyu da maki 62, ta tashi babu ci a gidan Dakkada, inda Enyimba mai maki iri ɗaya da Nasarawa United ɗin ta tashi ci 1-1 kunnen doki a gidan Lobi Stars. Hukumar da ke kula da wasannin motsa jiki a Najeriya, AFN, ta ɗauki alhakin hana 'yan wasan Najeriya 10 shiga gasar Olympics da ake yi a birnin Tokyo a halin yanzu. An hana 'yan wasan na Najeriya shiga gasar ne bayan da aka gano cewa Najeriya ba ta bi ka'idar da aka shimfiɗa ba da ta buƙaci kowace ƙasa ta tabbatar tana gwaje-gwajen, wato tana gudanar da gwaje-gwaje domin gano ko akwai masu shan haramtattun ƙwayoyi. Wata hukuma mai suna Athletic Intelligence Unit ce ta dakatar da 'yan wasan na Najeriya, amma akwai wasu 10 daga ƙasashe bakwai, ciki ko har da Morocco da Kenya da Habasha. Dukkanin 'yan wasan da aka hana shiga wannan gasar tuni sun isa birnin Tokyo domin shiga wasannin tsere-tseren da za a fara a ranar Juma'a. A tarihi, Najeriya ta ci lambobin yabo 25 ne a gasar ta Olympics, kuma 13 a cikinsu a fagen tsere da tsalle-tsalle ta same su. Wannan gagarumin koma baya ne da zai fusata 'yan Najeriya.
To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.